Daga farko sunana Adamu Ashaka. Mu muna wa'azi ne na comparative. In aka ce wa'azin comparative, shine wa'azin Qur'ani da Bible. Muna wa'azi akan addinin Krista. Mun karanci Bible, sannan kuma mun dan san Qur'ani daidai gwargwado. Muna yi wa Kiristoci wa'azi, kurakuren da suke cikin Bible muna nuna musu Yesu Isa ba Allah bane. Sannan kuma Yesu bai mutu akan zunubansu ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wannan shine dalilin da yasa muke shiga ƙauyuka muna faɗakarwa. So abin da ya burge ni, akwai Kiristoci na missionaries. Yanzu Kiristoci na missionaries sun daina wa'azi a cikin gari. Yanzu ƙauyuka suke bi. Ba sa wa'azi a cikin gari. To a cikin gari waye zaka ce Allah uku ne yadda? Babu. Ba wanda zaka zo ka ce mar Allah uku ne, ka ce Allah Allah ne, Isa Allah ne, sannan Ruhu mai tsarki, mala'ika Jibril Allah ne, kuma yadda. Babu wanda zaka ce wa Allah uku ne da Qur'ani yace laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Qur'ani yace sun kafurta wayannan wayanda suka ce Allah uku ne. A wani waje ma Suratul Maida Allah yace laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryama. Sun kafurta, sun zama kafirai lalle wayannan wanda suka ce Isa Yesu Almasihu dan Allah ne. In dai kai da Yesu dan Allah ne, Qur'ani yace ka zama kafiri. To saboda wannan dalilan su Kiristoci ba sa wa'azi a cikin gari yanzu. Ƙauyuka suke bi. Suna bin ƙauyuka saboda suna ga ƙauyuka ne ba a karatun addini sosai. Suna bin ƙauyuka suna yaudaran mutane, suna mayar da mutane Kiristoci. Abin da suke yi kenan. Shi yasa yanzu ga duk wanda suke karɓa addinin Kirista gaba ɗaya za ku samu ƙauyuka suke bi. Saboda ƙauyuka nan ne ba a karatun addini sosai, nan ne ba a waye sosai ba. Sannan kuma za ku duba suna amfani da kuɗi ne, ba wai da hujja suke amfani da shi a karɓi addinin su ba. Yanzu haka daga wani waje muke, wani ƙauye can, ana gaya mana suna ta raba raguna, suna raba awaki da sauran. So irin yaudarar da suke amfani da shi kenan. So alhamdulillah, na ji daɗi yanda na ga mutanen garin nan, na zo na ga har an ɗan fara ma gina islamiyya, ɗan haska islamiyyan nan. Kun ga yanda na ga har an fara gina islamiyya a wannan garin. Me suna wannan garin? Eh? Kukar Tunku?
Kukan Tunku yamma da Mangu.
Ok, Kukar Tunku yamma ga Mangu. Wannan islamiyya da kuka fara ginawa, insha Allah akwai wata islamiyya a wancan garin wanda kusan ita ne dalilin da yasa ta kawo ni. Muna da wani organization ɗinmu wanda muka buɗe, sunan shi The Glorious Quran and Bible Da'awa Foundation. Mun buɗe wannan foundation ɗin saboda muna taimakawa Kiristocin da suka musulunta da maguzawan da suka musulunta da wayansu da musulmai wanda suke da wani buƙata. So ina ga insha Allah wannan makarantar naku ya kai shekara nawa da ginawa?
Bana aka.
Oke, bana aka fara. So yanzu insha Allah kamar yadda muke processing, bayan sallah za mu yi ƙoƙari mu ga mun karisa wancan makaranta. In muka karisa wancan makaranta, insha Allah wannan shi za ku ga yanzu na sa amin bidiyo, wannan bidiyon zai amfani. Insha Allah za mu saka wannan makaranta ajanda mu ga yadda za mu taimaka muku. Dalili shine duk wuraren da muka ga suna da ƙoƙari na karɓan addini, so yana da kyau a taimaka musu. Yanzu ku duba yaran ku ƙanana, ba ku damu da su je jeji ba, ba ku damu da su je kiwo ba, ba ku damu da su je su muku aiki ba, har uniform kuka ɗinka musu. Wannan yana nuna yadda kuka damu da wannan addini da kuma yadda kuke son wannan addinin. Qur'ani ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Neman ilimin addini kuma dole ne. A wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimin addini ya zama dole ga duk wani musulmi da wata musulma. A wani aya ma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, ku anfusakum, ku kare kanku, wa ahlikum, ku kare iyalanku, naran, daga wata wuta. Ya ce waquduhan nasu wal hijara alaiha malaikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum, ku kare kanku. Uthman ibnu Affan ya ce ku kare kanku, Allah yana nufin ku nemi ilimin addini. Ku kare iyalanku daga shiga wuta kuma shine me? Ku nema wa iyalanku ilimin addini. Saboda haka na yi farin ciki ƙwarai da gaske yanda na ga wayannan mutanen garin nan, yanda kuka riƙe addini hannu bibbiyu, kuma wayannan yaran naku idan suka tashi da ilimin addini, insha Allahu su ne za su zama masu da'awa, su zama 'yan gwagwarmaya a tsakanin nan gabaki ɗayan suka tashi da ilimin addini. Saboda babban dalilin da yake sa wanda ba musulmi ba ya koma Kirista, abu na farko shine jahilci, shine rashin sanin waye Allah. Babu wanda zai san waye Allah sannan ka je kana bauta wani Allah uku ne. Kuma wani abun mamaki, Bari in ba ku wani abu mamaki. Duk abun da Kiristoci suke da sunan addini, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, baya Bible. Duk abun da suke yanzu, duk Bible babu inda, babu aya a Bible inda shi Yesu ya ce ni Allah ne, ku bauta min, babu. Na ba ku wannan likir, ku je ku tambayi kowane Kirista, ku ce ya nuna muku a Bible ɗin shi inda aka ce Yesu Allah ne. Ku ce ku za ku koma Kirista, wallahi ba zai iya nuna muku ba. Babu ayan da ta ce Yesu Allah ne a Bible, kuma babu ayan da ta ce Allah uku ne, babu ko aya ɗaya a Bible wanda ta ce Allah uku ne, babu. Sannan kuma babu wata aya a Bible wanda ta ce Kiristoci su je church ranar Ladi, babu. Babu wata aya da ta ce su je church ranar Ladi. Duk wannan ihun da kowa suna yi a church nan, babu ayan da ta ce su je su yi ihu a church. Duk babu wata ayan da ta ce su je suna tafi. In fact, ba ma ayan da ta ce su je church. So saboda haka Kiristoci sun riga sun bata, akan hanyar bata suke. Wannan shine dalilin da yasa muke iya ƙoƙarin mu, muna yawo ƙauyuka ƙauyuka, lungu da saƙo, muna da'awa, muna kiran su zuwa ga addinin Musulunci. Sannan kuma muna kiran su yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani: allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyal ladzi yajidunahu maktuban indahu fit tawrati wal injil. Allah ya ce those who follow the unlettered prophet who can neither read nor write, whom they found mentioned in their own book. Ku ya guri, akwai ayoyin da bana iya fassara su da Hausa da Turanci, da yake yawanci da'awan da Turanci ake, da'awa ne na Qur'ani da Bible. So Allah yana magana akan cewa a cikin fan littafi, that is the original, a cikin asalin littafin At-Taura da kuma a cikin asalin littafin Injila, Allah ya ce akwai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ya ce sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yan cikin su. Saboda me? Yanda Allah ya describing din shi, ya kwatancen shi a cikin wannan Alqur'ani. Sannan kuma wani waje Allah yake cewa isqala ya Isa bin Maryama, ku tuna lokacin da Annabi Isa yake cewa ya bani Isra'ila, O children of Israel, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan, a messenger of Allah sent unto you, musaddiqan, to confirm, lima bayna yadayhi, which were before me, of Torah, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. I'm giving you a glad tidings of a messenger that will come after me whose name was Ahmad. So Qur'ani yayi magana zuwa Annabi Muhammad, sannan kuma Bible ya tabbatar. So saboda ganin kurewar lokaci, ga kuma ruwa yana zuwa, ina ga za mu dan tsaya a nan. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma wannan karatu.